In kai shi'i ne, kai shi'i ne, sai za a yi abubuwan da ya shafi shi'a. In ba kai ma ba shi'i ba ne, za a tafi da kai, ko kai sunni ne, ko kai salafi ne ma, in dai ka yarda ta addini ya tabbata, kuma ka karɓi mu ma musulmi ne. Ka san masu mu da na ga ana fira da wani basalafi a, ina jin a gidan talabishin ɗin ko talabishin ɗin ina na Imara ne nake tsammani, na manta da talabishin ɗin, ko Al'arabiya, kamar Al'arabiya ne, ana fira da wani ɗan salafi, ya zo da littattafai a gaban sai aji, ya tsaya tsayin daka cewa lallai salafiya ba sa kafirta musulmi. Ya ce ya ɗauko ga mutum, ya ce sam, ya ce ba kuna cewa wani ka, ya ce sam. Sai mutum ya ce mishi lallai Arabiya ne. Ya ce to shi a musulmi ne? Ya ce eh, musulmi. To su sufi sufaye ma musulmi? Ya ce musulmi ne. Ya ce to lallai, to in kai wannan salaf ɗin naka lallai yayi daidai. Mu na nan namu ba salaf, mu namu salaf salaf ne. A wani ya waƙe yana cewa wai shi yana son miyansa da magi, baya son miyansa salaf salaf. Wato kenan shi ya mai da salaf ɗin wato kamar in kai salaf ɗin naka yana nufin sam duk kai ka san komi ne mai kyau, ka ce a tafa in ba kai ba ba musulmi. Ka san wasu haka suka ce in ba su ne ba kowa ba musulmi ba. To in dai ba irin wannan itikadin kake da shi ba, in dai kai kana ganin sauran musulmi ma su ma musulmi ne, amma kuna da bambancin fahimta, falillahi alhamdu, za a tabbatar da addini. Addini ne za mu tabbatar na kowa da kowa ne, ba addinin Shi'a daban, ba addinin Sunna daban, addini ɗaya ne. Ba alƙur'anin Shi'a daban, alƙur'anin Sunna daban, in dai ba wawan gari ne ba zai faɗi wannan. To kuma an zo fassarar alƙur'ani ko tsakankanin Sunni da Sunni ana samun saɓani, ko ba haka wani ba ne? Haka kuma tsakanin Shi'a da Shi'a ana samun saɓani. Saboda haka ainihin a haɗu a ce ga mafita, wannan ya faɗi ra'ayinsa, wannan ya faɗi, a yi tufaƙi akan abu. Wannan wani abu ne da aka san shi. Saboda haka hadafi shine tabbatan addini, kuma addinin da kowa za a yi da shi, kowa da kowa. Ya zama in to tana yawan mutum ya ce to shi tabbatan addinin nan ai ba zai yiwu ba. Na sha wannan magana a public ma, wasu na cewa ba zai yiwu ba ne. To tambaya, in abu ba zai yiwu ba, ana barin shi ne? Tambaya, ina tambaya ne, ana fasawa ne? Yawa, akwai ko faɗi ne, kamar karin magana ne, hikima ce: ma la yudraku kullu, ma la yudraku kullu fala yutraku kullu. Abinda ba za a riske shi gaba ɗaya ba, a barin shi gaba ɗaya. Idan ba zai yiwu addini ya tabbata ba, ko mun jajirce mun ce sai addini ya tabbata, san ba zai yiwu ba, to duk da haka za mu biɗa don abin da aka kallafa mana kenan. Ina tambaya, da Allah ta'ala ya turo annabawa, ya turo su don su menene? Yau don su shirya da mutane su zo a tafarkin addini. To da Allah ta'ala ya turo Musa zuwa Fir'auna, Annabi Musa zuwa Fir'auna. Tana iya Fir'auna ya musulunta, jama'ansa ma su musulunta, duk su zama daidai? Tana iya, amma kuma tana iya kuma ba zai yiwu ba. A sanin Allah ta'ala, Fir'auna ba zai musulunta, tun da shi ya san abin da zai so, amma yana da haƙƙin a kira shi. Sai Allah ta'ala ce da annabawansa Musa da Harun, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Aka je kuma aka yi mishi qawlan layyin, aka tausasa masa murya, amma duk da haka da ya butulce. Aka kawo duk ayoyi, ya butulce. Ya ce Musa, ina tsammanin dai kai, ina ba matsawa, ina ganin ka kai Musa ina an maka sihiri ne. Ya ce kai Fir'auna, ka san duk waɗannan ayoyin ba wanda ya saukar da su sai ubangijin sama da ƙasa. Kai dai ina ganin kai Fir'auna, kai dai taɓaɓɓe ne kawai. Shi Fir'auna ya sani sare. Wajahduha wastaiqanatha anfusuhum. Suka zulman waduwana, sun suka musanta duk ayoyin da suka gani, amma a zuciyarsu sun san da gaske. Haka Allah ya faɗa, wato a ransu sun san gaskiya ne, wannan Musa ɗin Allah ne ya aiko shi, amma ba su ba.
Saboda taurin kai da ɗagawa suka ƙi. To amma kaga sai da aka kira su, ba a ce Musa ya je kawai ya halaka su ba, su suka halaka kansu ƙarshe. Da aka ce Annabi Musa ya fita suka bi shi, su suka halaka. Kaga su suka halaka kansu, amma kaga an musu duk abin da za a yi har ya zuwa ƙarshe. To kaga kenan ashe idan ba za a cimma buri ba, ba ana fasawa ba ne. Da tun farko da zuwan Musa ba bukatan ya wa'azi, tun da ya san Fir'auna ba zai musulunta. Sai ya ce kawai ce ya ce bani Isra'ila ku zo ku mu ta musulunci mu ƙyale Fir'auna saboda dai ba zai taɓa musulunta ba. To me za mu yi da Fir'auna? Mu je mu gaishe shi mu ce ranka ya daɗe, Allah ƙara ji rai. To za ka wani mu ma ɗan saman abin da ake sama. Abin da wani suke cewa kenan, abin da suka yi kuma kenan. Su dai su zauna kawai a ce musu suna addinin su, a karɓe su, kuma a ɗan yanko musu nasu da burodinsu da ɗan man shanunsu su ɗan shasha su ci abinsu. To mutane suna cewa wai in Dujal ya bayyana, wannan almaran mutanenmu ne. Wai suna cewa in Dujal ya bayyana, Dujal suke cewa Dajjal, suna sai in yi bayyana wai idan mutum bai bi shi ba zai tursasa shi, amma in ya bi shi to zai riƙa ba shi wai shi dokin Dujal wai yana kashin masa ne, yana fitsarin zuma, to sai ba shi wannan masa da zuman ya riƙa ci. Ce tir. Wato ina tsammanin abin nan ba hadisi ya zo da shi ba, amma abin kinayan wannan in ka bi Dujal ƙarshen ta dai me zaka ci? Ka ce mai ƙazanta. Kai ƙazanta zaka ci. To haka ne, ba fi'ilan kashin doki ne da fitsarin doki kake ci ba, amma dai ƙazantar da kake ya wuce wannan ma, saboda haramun ne da aka tattaro aka miƙa maka. A kwaso ainihin harajin da aka sa maki kidnappers, kai ma a baka naka. Don an fahimci kidnapping ɗin nan yaran da suke yi manyan ke ƙaramin miliyoyi. To kai kuma ma kai ma in kai malam ne kana cewa to ai a zauna lafiya ba wani matsala. Shi malam kaɗan kuɗin da aka samu na kidnapping. Kai ma sai a san maka. Kaga wannan ba kashin doki ba ne? Da fitsarinsa? Ƙazanta ma'ana, da tattaro ƙazanta a miƙa maka kai ma. Ka zauna lafiya tare da su. To abin da ake so kenan, ka zauna lafiya. Wato kenan idan da haka nan ne sai Annabi Musa ya zo kawai kira jama'ansa kawai su yi addinin su. Su shiru. Ba za su ce Fir'auna ya zo ya bi ba, saboda ba zai bi ba. Ba su ce jama'an Fir'auna so su bi ba, saboda ba su bi ba. To haka nan kuma shi manzon rahama da ya zo Makka, ya kira mutanen Makka shekara 13 suna ta bashi wahala. Duk wanda ya imani a tursasa shi. To tun da wasu samsam ba su yi imanin ba ma samsam har suka mutu, aka rabuke su. To sai a fasa? Sai ya fasa da'awa? Sai a ce to ai wannan ba su imani ba, fita kawai ka bar ƙasar, ko kuma ka zauna lafiya tare da su, kai ka addinin ka so sai nasu, ku zaman ku lafiya a ƙasa ɗaya. Kai musu biyayya don ku zauna lafiya. To abin da wasu ke ƙoƙarin in wannan ne ba buƙatar ma tun farko ya harka ɗin. Tun farko ba buƙatar ka harka ɗin. Duk wanda ya ce manufanmu ba shine addini ya tafi daram, ya kafi daram a ƙasar nan, ya iko da ƙasan ba, to ya fa yi ritaya ne daga gwagwarmaya. Shi ba ɗan harka ba ne, ya riga ya yi resignation tuntun. Kana cewa ai yanzu abin da ke gabanmu ba shine ainihin a tabbatar da hukuma islamiyya ba, ba ma dole ba ne. To kawai ba ka riga ka yi resign. Sunanka tsohon brother. Ka zama tsohon brother. Brother da kenan. Da can ɗan gwagwarmaya, yanzu ya yi ritaya. Kun san duk wanda suka yi ritaya haka suka iya cewa? Ko ba ku san wanda suka yi ritaya ba? Akwai wanda suka yi ritaya ba su ce su shi'a ba, suka ce shi'a ake so ba su shi'a ba, sai suka yi ritaya. Suka ce za su yi gwagwarmaya ne amma tafarkin sunna ba shi'a ba. Sai muka ƙarata muka ga inda suka ƙare. Kun ga inda suka ƙare ko? Sun je sun zama yaran mahukunta, suna samun nasu. Suna cin masansu da zuma. Kun san inda masa da zuman da ya fito. Lafiya lau suka yi zaman su, sai kuma waɗansu su kuma suka ce su shi'a ne amma ba gwagwarmaya. Su ma suka koma waje ɗaya suka yi zaman su, suna yaɗa shi'ansu, Suna cin masansu da zuma. Lafiya lau. To kai ma in ka ce kana cikin gwagwarmayan ba ka fita ba, amma ka ce ba tabbatar da addini za a yi ba, to je ka karɓi masanka da zumanka kawai, don ka riga ka yi ritaya. Don ainihin abin da ya bambanta mu da saura ke, mu muna cewa addini ya tabbata ne. Duk hankoron mu addini ya tabbata ne. To sawa'un ya tabbata ko bai tabbata ba, hankoron da za mu kenan har mu cika. In har ya zama mun cika, ko an kashe mu ko mun mutu, amma dai muna nan kyam akan sai addini ya tabbata, to mu mun yi nasara. Amma wani abu da nakan faɗa, na sha faɗa, ko da ba wannan lokacin ba, amma yana nan wani lokaci zai tabbata. Da wannan kiran da muke, da a ce iyayenmu ne suka fara, da mun yi nisa. Inda kuma kakanninmu ne suka fara, ai da yanzu da kindin da an kafa. To ta yiwu bai faru lokacin iyayenmu ko jikokinmu ko, amma dai zai dai tabbata saboda alƙawarin Allah ne. Alƙawarin Allah ne, Allah kuma bai saba alƙawarinsa. Wannan shine taya ma Sahibul Asr zama, domin ana shimfiɗa ardiya ne na bayyanansa. In abin ya zo ne, ba zai zo ne ya sami shantakakku, sai su ne za su zo su zama gwaraza a lokacinsa ba. Mu kaddara akwai shantakakku da su wanda za su farka. To amma akwai already sun riga sun farka, suna tsaye kyam. Kuna tsammanin su ne za su fara zabura? Kuna tsammanin shantakakku na ce ka bayyana ne, to a shikenan yanzu za mu fara gwagwarmaya. Ai za su fara tsorori, anya ko kai ne Mahadi? Ai Mahadin mu ba a ce mana ma haka zai zo haka ba. Anya kuwa? To ai to yanzu dai a dan saurara saboda kaga ana sanyi. To a dakata tukunna saboda kaga yanzu al'amura na da wahala. Sai mun ɗan sami abin taɓawa. Sai sun dinga kawo tsurori, sai tsurori guda 1001 duk sai sun kawo na cewa ba za a yi ba, ba lokacin ba ne. To ƙarshen al'amarin kila sai imam ɗin ya shiga girban wayayensu. Wasu ma ba su san ba su yi musamman. Ta yi ma wanda ba shantakakke ba ne shi ne zai farka, wanda tun asali ma shi ma bai san da abin ba. Sai ka ga shi ya mafi wanda shi ya sani amma bai komai ba. Kar ka sha mamaki wanda tun asali shi bai ma sani ba, bai san, bai da labarin bayyanan Sahibul Asr, bai ma san shi ba. Amma sai aka ce ya bayyana, sai ga gaskiya sai amsa. Wani kuma yana jiransa ne, amma ba aikinsa yake ba, sai ce ba shi ba ne. Don haka ne ma da aka ce zai zo ainihin za a, wasu za su ce anya ko shi ne? Aka ce ai saboda waɗanda ake tsammani su ne alamomin addini, wasu su ne zai girbe wuyansu. Irin wanda suke nuna cewa su ne akan tafarkinsa, amma su kuma sun danna mutane. Suna jiransa, amma kuma ainihin suna nan tare da mahukumta wanda suke a saɓanin addini. To kuma ko ya zo ɗin ba suna nan tare da mahukumta, ba lokacin za su ce kuma za su ɓalle ba. To wannan ya zama, wannan hadafin ya zama yana nan, akwai hadafi a kan shi, kuma duk ake komi da komi. Kowane ɓangare yana tamawa, yana ba da nasa, yana ba da gudunmuwansa. To na san kuma har wala ku a matsayin dandalin matasa sun riƙa kai ziyarori zuwa dattawa, kuma dattawan sukan ji daɗin an kai musu ziyara. Kun san abin da ke da dattawa? Dattawa ne saboda wasu sun yi riƙe mukamai a da. Sun zama su yanzu kuma dai sun yi ritaya kuma suna zaune a gefe guda. Sun san abubuwa da dama wanda za a amfana da su, amma ba a bin shawararsu. Kwanakin baya da aka zo na ji lokacin da nake magana da su, su wane ne magana da su last? Nake magana da Academic Forum ne, sai nake ba su labarin wani tsohon gwamna da yake ba da labarin irin batun matsalolin tsaro ɗin nan. Ya ce ai tuntuni ne aka fara saboda arzikin da ke ƙarƙashin ƙafafunmu. Sai yi wani bayani cikin wanda na daɗe ina mutane. Amma sai ya ce ai wanda daɗaɗɗen abu ne. To sai har suka ce mishi, ranka ya daɗe, to yanzu gwamnati suna tuntuɓan ku? Sai ce ina, ai ka san yadda abin yake, in dai baka a gwamnati wanda sai ka ga ba za a saurare ka ba. Saboda kai ma sai kai shiru. To shi wannan in irin wa'annan mutane misali in aka je aka gaishe su, za kuma amfana da waɗansu abubuwan da su suka sani. Banda shi ya yi magana, mu za mu san ma abin ashe daɗaɗɗen abu ne ba. Ya ce tuntuni ne. Tun ya ce tun bayan ƙare yaƙi 1970 kenan. Yau a 1970 wani shekara 51 kenan ko? Ce tun lokacin suka zo suka ce a ba su license su riƙa ɗiban ma'adinai na arewa maso yamma. Sai ce to ya kamata a ba har da Rasha. Suka ce a su dai a ba Amerika da Ingila kawai, a ba su license. To sai ce shi ya da ya sa hannu. To sai ce daga baya kuma sai shi ambassador ɗin Rasha ya ce ai dalili kuna da uranium ne. Kaga sai ba wanda ya san mai uranium, amma sun san da akwai. Ka san daga satellite ana iya gano inda abubuwa suke? Daga satellite akwai da za a ɗauki hoto a gano inda arzikoki suke. Kuma da satellite ne suka gano cewa a duk duniya ba inda ya fi dacewa da noma irin Chad Basin, wanda ya haɗa kusan duk Borno da Yobe gaba ɗaya Chad Basin, da kuma ya shiga cikin Kamaru da Chad da Niger. Wannan wurin ya fi ko ina dacewa da noma. Suna tunanin su share mutanen da ke wurin ne gaba ɗaya su yi gonaki, su riƙa samun abinci don kansu. Ba su damu da mutanen ba, ana iya kawar da su. Amma systematic kora, don sun tada garuruwa da daman gaske, duk an tada garuruwa, mutane sun bazu sun koma wasu wurare. Kuma a hankali a hankali abin da suke so su kenan. Bayan kuma arzikin da ke kwance a wurin, akwai mai, sannan akwai wasu ma'adinai daban-daban. To kuma shi suke hankoro. To kaga irin waɗannan abin da ke cewa in su dattawa irin wannan ko aka ana a je a ɗan gaishe su, su ma ko da ɗan sila su, tunda su suna da shawarwarin da su riƙa bayarwa. Sun san waɗansu abubuwan da na san shi wannan dattijon nake ba da ya taɓa zuwa wani taro a nan Sultan Bello, ya magana mai ma'ana, amma wani jahili ya miƙe ya shiga zage-zage, wai su ba su yarda wani jahili ya zo yana musu magana nan ba, wai sai wanda ya haddace Alƙur'ani. Kila ba ku san magana wanda ɗarkaniya suka yi, ba na son ba da labarin, amma dai yana Almizan a lokacin ta ba da labarin. Wurin ban takaici, shi mutum ya magana na mai na hankali, sai wani ya miƙe ya ce wai ya za a yi su bari jahilai suna zuwa suna musu magana. To shi ba ya ce shi malami ba ne, amma dattijo ne ya san abubuwan da kai baka sani ba. Shi kuma akan wannan yi magana. Wai sai mahaddacin Alƙur'ani. To mahaddacin Alƙur'ani an ce maka lalle ya san ma'anar Alƙur'ani ne? Akwai sun haddace Alƙur'ani ba san ma'anarsa ba. Wai sai mahaddaci ne zai riƙa musu magana. To mahaddacin bai san lokacin zamanin da yake zaune a ciki ba, zai maka magana dangane da zamanin? In mahaddaci ne, abin da zai iya zai maka karatu. Ko ba haka ba ne? An ce sai a kira mahaddaci ya karatu, a tambaye shi dangane da karatun da iya, amma ka tambaye shi dangane da sha'anin siyasar ƙasa, ai shi bai san wannan ba. Sai wani shi kuma wanda ya san siyasar ƙasa shi ne za ka tsaya tambaya. Amma shi kenan dai, ina ba da shawaran abu kamar irin wanda engagement na mutane kenan, ai wannan, ai wannan, ai wannan. Kar a bar matashi ya zauna kawai. A dunga ba shi aiki. Oh, a dunga ba shi aiki. In wannan ya ƙare ya shigo wannan, wannan ya gama wannan. In ma yana zaune ne, in lokacin hutu ne a yi IBC, in kuma yana zaune a gida ne a yi muraja'a, in yana makaranta ne a bi shi a tattauna. In yana duk kawai ko da lokaci yana aiki ne, a yi ta ba shi aiki. To akwai matasan da ba su yi makaranta ba, su ma su shiga cikin wani gungun za a amfana da su. Ba lalai sai 'yan makaranta ba, tunda akwai ɓangaren 'yan makaranta ɗin. Amma lallai in yaro ƙarami ne ya kamata a wannan zamani zai mana yana karatu ne. Amma mun san akwai matasan da ba su yi makarantar ba, amma su ma suna da amfani. Su ma sai a engaging ɗinsu, a riƙa koyar da su. Kuma akwai waɗansu matasan da ake ɗiban su a kai su wasu wurare. Kamar wanda aka maishe su 'yan shaye-shaye ɗin. Ai na san a baya an ɗan yi yunƙuri kan matasa masu shaye-shaye ko? Aka tattara su, aka ɗan yanka 'yan wasu raguna, ka ɗan gasa, aka yi ɗan liyafa, kuma aka ba su 'yan turamen shadda, aka ce malam ne ya ba su, aka haddada kuɗin ɗinki. Wani hadda wallahi tallahi daga yau ya daina shan wiwi. Wannan wani wallahi shi daga yau an gama. To kusan kuma wanda masu da suka zo ranar Maulidi suka yi fare ɗaya, a ya miƙe ce daga yanzu mun riga mun shawarta ba sauran sata, kowa ya nemi nasa. Ya ce sadaka Allahul azim. Aka shiga dariya.
Kaga wato ai da ce ana yan sace sace, aka ce to yanzu ba sauran sata, kowa ya nemi sana'ar da zai yi kawai. To su ma kun ga irin wa'annan matasan ya kamata su ma a jajjawo su a ba su aiki. Kuma mun ga amfanin wannan. Sai lokacin da muka yi wannan, sai muka lura ashe hukuman suna da sha'awan lalacewar matasa ɗin. Akwai wasu 'yan unguwan Jaba da aka je aka kama su, ai har lokacin da waƙiya ban ji an sake su ba. Ba san su ba, ba zan su ba sam sam. Kila sun batar da su ne. Wato 'yan sace-sace da shaye-shaye ne suka tuba, suka ce su ba su ba wannan kuma. Kawai sai aka je aka gida gida aka kama su. Tun yau wajen shekara ya kai 8 ko shekara 8 su har yau ban mu da labarin su. Na suka kai su ba su ne. Wai me yasa suka tuba? Ashe suna son matashi ya lalace. Nan ma unguwar da muke ai akwai wanda aka kama ɗan security ne, yana sai da ma yara ƙwayoyi arha, har ma kyauta yana raba musu. Sai aka kama shi, ga ID card ɗinsa, ɗan security. Musamman ya zo yana ma'ana a lalata yaran, sai a sa su wani mummunan aiki. To kaga ainihin har jawo hankalin sauran matasa da suke wa'yansu ayyuka, su ma a jawo su a jika, a nuna musu abin da suke bai dace ba. Don wa'in suna karɓan gyara, ga wanda ake ce masu 'yan shara ɗin nan. 'Yan shara da yawa sun share sharar nasu na da sun daina, ko ba ka bane? Wasu 'yan shara, wasu mutane, kun san wasu yara da suka bayyana a Kaduna ana ce masu 'yan shara. To ka gani da can ko 'yan shara ne. Kace wani ɗan shara da ya haɗu sosai a nan Kaduna, ya gama haɗa, ya sha abubuwa, ya haka, ya tashi kawai da kafin ya fita ya je operation, sai ya fara kashe ubansa tukun. Da ya kashe uban, sai akwai wata yarinya budurwa, ana ranar Juma'a za a ɗaura aurenta, ita ce ƙanwarsa kuma ita take kula ma da shi, tana zuwa ita ma sai ya kashe ta. To uwarsa ba ta a gida a lokacin da zai fita, sai wata akuya ta ce me, ya ce wannan za ta je kotu ta ba da shaida, shegiya. Da ya kashe ita ma akuya, sannan ya fita. Kai, wannan irin lalacewa! Da uwan tana nan, da ita ma sai haɗa da ita. Ya kashe ubansa, ya kasa, aka ce kuma ita kuma saura kuma ko guda ma ta yi aure, kuma an ce ita ma take taimakon shi, ta ba shi ana ta taimakon shi da abubuwa ma in yana jin ita take ba shi, amma sai ya kashe ta ran kenan. Kuma akuya ma wai za ta je kotu ta ba da shaida. Ya dawo ya dube su ya ce shegiya za ta je kotu ta faɗa abin da ya tsare, ya fita. To aka ce wannan samarin unguwan su suka kama shi, suka lallasa shi, sai su kama su ɗaga shi sama, sai su dare ya faɗi. Suka yi ta mashi hakan sai da lallasa, sannan suka miƙa ma 'yan sanda, an kai shi prison. A nan prison nake jin labari a Kaduna. Suka ce wani ya yi ƙara, suka ce ai Allah ya sauke, ya yi mummunan ƙarshe, ya haukace sosai ma, an sake shi saboda ya haukace. Ya je yana cin gata, amma bayan gida ma na sosai yana ci, da ƙara ta mutu. To kuma kun ga an yi wannan inda aka yi hasarar shi akan shaye-shaye, shaye-shayen tsiya ɗin wallahi. Ya kashe ubansa, da uwan mata nan da ya kashe. To wannan irin al'amari ya kamata a yi, ceton mutum ya kamata a yi. Ceton ɗan ƙwaya kamar ceton rai ne, wannan faɗin Imam kuma wani slogan na an rubuta, ni ba na iya farsu ba ne. Muna tafiya za mu je Kashan, muka ɗan zai a wani wuri, sai naga an yi rubutu a cikin bango, sai naga an sa Imam Khomeini, sai na ce menene na ana ba zan iya karanta ba, zan san me ake cewa. Suka ce ya ce an rubuta ne ceton ɗan ƙwaya kamar ceton rai. In ka ceci ɗan ƙwaya kamar ka ceci rai ne. Kun ga wannan misali wanda ya wannan aika aika ɗin nan, da ceton sa ma ceton rayuka ne. Da a ce ai an yi cece shi a hanyar ƙwayoyin nan, da mahaifinsa da ƴar uwansa suna nan. Kuma da ya amfane su, ya amfani al'umma, amma kuma ya ƙarata a banza saboda shaye-shaye. To kuma na san a lokacin da aka riƙa jan masu shaye-shaye nan a jika, akwai wanda aka je yana faɗi a Kaduna, wani ya miƙe, wani ya ce masu wa'annan 'yan iska ɗin. Sai su 'yan uwa suka ce a'a, ba 'yan iska ba ne, ƙanninmu ne da 'ya'yanmu, kamata mu ja su a jika mu nuna musu abin da suke bai dace ba.
Sai suka ce, su ƴan ƙwayan suka ce, yanzu muka ji magana, wasu sun ce mana ƴan iska, wasu kuma sun ce mu ƴan uwansu. To kuma sai da yawan sun daina shaye-shaye. Na san raba mutum da shaye-shaye yana da wahala, sai an wani sai an masa kamar ciwo ne, sai an masa magani, ba nan da nan ne zai iya bari ba. Don a wani saurare ana rehabilitation, na san ba za mu iya ba, tun da sai an yi asibiti wanda za a zaunar da mutum, a riƙa ba shi magani a hankali a hankali har shi wannan abin ya rabu da shi in ya zama addict. Don suna zama addict ne, ba su rayu ba sai sun sha. Don haka ma a yin masu maganin ma ana ɗan ba su ɗan abin da suke sha ɗin, amma ana ragewa, ana haɗawa da magani, ana ba su, ana ragewa, ana haɗa har ya fice a jikinsu, sai kuma su zama sun zama normal. To amma an ce akwai waɗansu dabarbari da akan yi na waɗansu magunguna kamar na gargajiya, suka ce tsamiya na aiki sosai wajen raba mutum da irin wannan, an tsamiya. Akwai wani tsohon shugaban ƙasar ne, shi ma ɗan ƙwaya ne. An ce ya je wajen wani ya mishi magani, kuma da tsamiya ne, amma dai ya ɗan samu kansa. Ya yi shugaban ƙasa da ne ba su faɗi sunansa, amma ɗan shaye-shaye ne. To sai aka gan shi ya je wannan wajen mai maganin gargajiyan don ya mishi, don shi ƙwayan ya riga ta shige shi. To idan ana, ba na san wa'insu abubuwan ba za mu iya ba, saboda in har za ka yi rehabilitation, na ga wasu a wa'insu wurare suna yi, suna da asibiti ne sosai, suna kamo 'yan ƙwayan su ta masu magani, ana ba su ta har su sami kansu wasu. Ko a littafin Malcolm X ya nuna yadda suka yi ta ƙoƙarin shawo kan 'yan shaye-shaye, don ana tura masu don su zama ba su da amfani. Da gangan ne ake yi ba, kamar na Amerika da gangan ne ake tura ma baƙin fata don ya zama ya koma ɗan shaye-shaye. Da gangan suka riƙa yi. To sai da abin ya tambatsa masu, ya je har ƴaƴansu gaba ɗaya suka zama ƴan shaye-shaye. Sannan suka ankara cewa lallai gara su faɗa da ƙwaya ɗin nan, sannan suka fara faɗa da ƙwaya. Don duk yaran su zama ƴan ƙwaya. To shaye-shayen nan za a matasa su ma za su iya daur akan waɗannan. Dai abubuwa da dama, gashi nan ana ba ku misalin abubuwan da za ku yi ta yi. Ayyuka ga su nan birjik, ai wannan project ɗin, ai wannan project ɗin, ya zama dai ko da wani lokaci matashi ba a bar shi sakaka ba. Ba a bar shi ba, ba a rasa kuzarinsa ba, ba a yi wasting kuzarinsa ba, a amfana da shi. Don shi wannan lokacin shi ne ya fi muhimmanci a rayuwar mutum. Idan mutum ya wuce shekarun yaranta, ya wuce shekarun samartaka, duk ya lalata su. To in ya zama tsoho, idan a taƙaice idan ka sami yaron banza, saurayin banza, to in ya zama tsoho, tsoho mene za ka samu? Shi ne. Kawai duk an riga, rayuwar ta riga ta gama lalacewa, shi ne za a gyaru. Akwai fassarar awalam nu'ammirhum ma tadhakkara minhum man tadhakkara wa ja'ahum an-nadhir. Masu tafsiri suka ce shekara 60 ne. Nadhir kuma suka ce furfura kenan. Wato wanda muka ba shi rayuwa, awalam nu'ammirhu, wanda muka raya su ya rayu har ya kai, sai aka ce miƙdarin shekara 60 wai. Kuma mai gargaɗi ya zo masa, mai gargaɗi furfura, ya fara farin gashi, ma'ana mutuwa ta ce salamu alaikum. To idan har aka kai wannan aka ce an yanke mutum uzuri, mutum ya shekara 60 yana wani nau'in barna, da wuyan gaske tuba. Ko da zai yake zai iya tuba, zai iya, amma yakan yi wuya ne. Yawa, yakan yi wuya ne domin an ba shi dama, to an ya banzantar da dama. To idan ya kai wannan shekarun, to shi ke sai ka kuma da wani gaskiya ya riga ya gama lalata. Naga ana fira da wani ɗan ƙwaya tsoho ba Amerika ne, sai ya ce, yana cewa a cikin magana, sai ya ce masu, yana ce ma yara samari, "Kar ku je kusa da ƙwaya, kar ku je kusa da ƙwaya. Ku lura da ni, dube ni ku gani. Na riga na gama lalata kaina." Ya gani shi, "Ku dube ni ku gani," ya gani shi, ya riga ya gama lalata. Na lalata kaina. Kar ku lalata, kar ku je kusa da wannan. Lalata mutum yake. To, ba na iya, na kan tsaya tsawanta muku magana kan 'yan ƙwaya kaɗai. Akwai ayyuka daban-daban, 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 daban-daban wanda za a yi a matasa su ta faman yi. Amma kamar yadda nake cewa, ya zama yana da hadafi. Kana da hadafi, ina kake hanko, Kana yin wannan abu ne a matsayin gudunmuwanka a gwagwarmayar tabbatar addini. Domin mene? Ba za mu sami al'umma wadda addini zai tabbata wadda ba ta zama tsaftatacciya ba. Muna buƙatar tsaftataccen al'umma da mutane masu hankali. Ko da ma ainihin mutum bai shiga gwagwarmaya ba, aƙalla ka taimaka ka maishe shi mutum. Ko da abin da yake iya yi. Sannan kuma ya zama wanda matasan da suke sana'o'i. Na san an ɗan yi taro da 'yan uwa ko ba 'yan uwa kwanakin baya, ana batun cewa sana'o'i na da muhimmanci, kada mutum ya zauna kawai. Yanzu zamanin a ce wai kai makaranta aiki na jiran ka ya wuce, wanda nake baku labari. Da gida da mota na jiran ka da albashi mai tsoka, zamanin da ke. Amma yanzu sai mutum ya gama makarantar, in yayi makarantar kuma ya zama ya zauna. To ko da wanda ya makaranta bai da aiki, da wanda ba shi da aikin masa bai makarantar ba samsam, ya kam akwai hanyoyi da yawa da za a yi. In dai har mutum ya makaranta ma zai iya nashi dama fi sauƙi, idan zai iya yin abubuwa da dama. An lura aiki ya zama akwai sana'a, ga sana'o'i daban-daban. Na san shi wanda yake da ƙwaƙwalwa ma zai iya yin abubuwa da dama gaske. To wanda ma ko da ma aiki na ƙarfi ne, in ya cire girman kai to zai iya aiki. Ya zama dai bai dogara da wani ba, yana dogara da kansa ne, har ma sai ya amfani kansa, ya amfani gidansu, kuma ya amfani al'umman da yake zaune a ciki. Ya amfani ainihin wannan gwagwarmaya ɗin, saboda zai ba da gudunmuwansa. To kuma musamman da batun ana sana'o'i ɗin da yake Abuja tana da imkaniya fiye da sauran wurare. Kasan 'yan uwa da dama da aka kokoro daga waɗansu sassa na gabas ta gabas maso arewa, arewa maso gabas, lokacin sun daddawo, an tuturo su, kamar da an tada garin Gwoza masala. Sai da 'yan Gwoza suka dawo da yawan gaske su zauna a nan area, wasu suka zauna a Soba, wasu suka zauna kusa da wasu a Zaria da gefen Zaria, har kuma wanda suka to zungo, amma ce masu ko 'yan gudun hijira ake ce masu, ko 'yan gudun hijira ake ce masu, da yawan sun zo saboda rashin sha'anin tsaro a can inda suke. To yanzu ma gashi sun koma kuma arewa maso yamma, rashin tsaron ya koma har da arewa maso gabas, an koma arewa maso, har da ma arewa ta tsakiya, kusan ko ina ma arewa yanzu dai ba ma zaman lafiya. Duk an yamutsa komai, dama nufin manufan kenan. To ya zama na kenan idan mutane lokacin da 'yan gudun hijira tun wanda aka koro na Sokoto da suka ɗan yawa a Mafara da Zaria, sai aka fara rarraba su. To kowanne sai wanda ke sana'a sai aka hana shi da 'yan uwansa wanda suke sana'a irin na tasa, in sana'a yake, wanda suke makaranta kuma aka nema musu makarantu suka koma, yaran wanda suke aiki ma suka koma, suka iya koma aikin su, kamar akwai wasu malaman makarantu ne sai suka samu malantar makaranta din a wasu wurare. Ɗalibai kuma nan da nan muka samu masu makarantu daban-daban suka ci gaba da karatunsu, sai suka miƙe kawai har suka manta da inda aka koro su. Wasu har suka yi gidaje a garuruwan da suka koma, suka koma suka zama. To shi ma irin wannan kaga idan matashi ya zama yana da abin da yake yi, an fahimta ai, ya haɗu da kuma 'yan uwansu da suke irin wannan sana'a ɗin, kowane irin sana'a ne, in zai sami zai aka sami 'yan uwansu. Na san muna da 'yan uwa da yawan gaske masu sana'o'i. Na san lokacin da muke ginin Husainiya da muka ce muna neman gudunmuwa, jama'a su zo za a aiki. Ai da suka bumbunto aka ga sai da mutum 3,000 suka zo daga garuruwa daban-daban. To sai aka ce su wane ne masu welding, aka sami 'yan walda, su wane ne masu kaza, su wane ne masu, aka rarraba, sai aka ɗibi mutum 300, aka ce da Allah sauran ai haƙuri a koma gida. To sannan duk suka yi aikin, duk ayyukan ƙarfi ɗin akwai 'yan wanda suka iya, ayyukan katako akwai wanda suka iya, ayyukan famfo akwai wanda duk 'yan uwa za ka ga duk suna da irin wannan. To idan mutum sai irin aikin da yake yi sai ya je haɗu da masu yi, in ma ba da aiki ɗin sai ya koya, ko ba lura ba ya zama dai yana wani abu, kar mutum ya zauna kawai, kar mutum ya zauna kawai insha Allah. To ina shi insha Allah daidai gwargwado na ɗan tunatar da ku, ina fata mu ga yanzu dandalin matasa tana da ta sa da alƙibla, ba irin da kawai zama zubar gada ne ba, tana da alƙibla, kuma mu ga ayyuka, mu fara ganin ana ta ayyuka daban-daban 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 kamar yadda muke faɗa. Kamar na ce da yawan ku na zan kun ɗan tattashi sosai. To za a yi ma matasan da ke ƙasa 'yan 10 da 'yan 20 da wani abu, musamman wa'annan wani daidai wa'annan ɗan ƙasa da ɗaya ƙasa da 12, Ƙasa da 13, daga 12 zuwa ƙasa sunansu a yara ko? Daga 12, daga 13 ne zuwa 29 su ne kamar miƙidarin matasa. To kuma 30 zuwa sama dai manyan matasa ne. Ai da yankunan 30 zuwa sama ne ko? Ko ba haka ba ne? Ko akwai ɗan 20 da wani abu? Yan kaɗan ba. A cikin sisters kila akwai yan 20 da wani abu, amma in su na ga Brazil duk da yan 30 ne ko? Yan talatinoni. Insha Allah. Su ne dattawan matasa ke. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
So, da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ita wannan rana ta zamanto ɗaya daga cikin ranakun da ba za mu taɓa iya mantawa ba. Sai dai ina ba su yi haƙuri bisa yanayin nauyin da ke kaina na gabatar da ita wanda ya kawo kara da ya haƙuri saboda ban taɓa magana a gaban su malam ba. Muna miƙa jaje ga ta'aziyya ga sahibul asr wa zaman da kuma jagoranmu da mijina kan wannan babban rashin na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna kuma miƙa ta'aziyyar mu ga, muna miƙa ta'aziyya ga su malam tare da mai ɗakin sa na rashin 'ya'yansu guda shida da kuma 'yar uwar jagora da sojojin Najeriya suka kulle su kuma a ɗaki suka ƙona su da rai a gaban su jagora. Hakika wannan musiba ce, musiba ce da ta girmama. Dandalin Matasa muna neman afuwar su jagora bisa gazawarmu tsawon wannan waƙiyar da ta share shekaru 6. Ba mu san wata kalma da za mu iya amfani da ita wajen neman uzuri. Muna ikirari da kanmu bisa gazawarmu a gaban su jagora. Muna ƙara yin ikirari da gazawarmu, sannan muna roƙon addu'a su malam a gare mu domin samun tsayuwa da sabati a wannan tafarki maɗaukaki da kuma kasancewa tare da ku a bisa ala basiratin har ƙarshen rayuwarmu. Daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kada ya canza mu da wasu, Allah kuma ya bar mu da jagora. Duk da gazawarmu da rashin tuntuɓar su jagora hafizahullah na tsawon waɗannan shekaru, wannan dandamalin ya gabatar da wasu 'yan ayyuka da ba mu cancanci a kalle mu saboda da su ba. Amma insha Allahu za mu miƙa bayanansu ga ofis ɗin su Sayyid domin neman sa mana albarka. Kamar yadda jagora hafizahullah ya saba irshadantar da mu akan ayyukan taimakon al'umma da ciyarwa, mun zaɓi lokacin bikin Maulidin Imamu Ali don gabatar da wasu muhimman ayyuka. Mun kuma samar da borehole guda tara da sunan jagora a sassa daban-daban a ƙarƙashin wannan tafiya ɗin. Sannan kuma mun gyara wasu borehole da ba za su ƙirgu ba da yawa waɗanda gwamnati ta yi sakamakon lalacewa a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Akwai kuma batun bayar da taimakon jini ga majinyata. Mun ba da lambar wayarmu a wasu cibiyoyi ga National Blood Transfusion Service domin tuntuɓar mu in an samu marasa lafiya masu buƙatar jini. Sannan mukan shirya wasan motsa jiki domin sada zumunta tsakanin matasan harkar musulunci da matasan al'ummar gari da matasan Kiristoci duk a lokacin bikin Mauludin Amirul Mu'minin. Akwai kuma abin da ya shafi program ɗin gayu da su malam suka ambata yanzu, ba sai mun kawo, sai kuma bikin yawmut taklif.
Ok, na 'yan gayu ai daban suke da 'yan ƙwaya. Ko?
Shi ne akwai
Su 'yan gayu ba lallai suna shaye-shaye ba ne, gayancin su kawai suke.
Saboda gyaran da sai kuma bikin shekarun shiga shekarun taklif da aka
Wannan Haka ne, shi ma wannan kukan yana shiga
Akwai mu'tamar da su malam suka isharantar da mu wanda ake yin shi duk bayan watanni 6. A wannan lokacin ma an shirya shi wanda bai wuci sati 2 ba, amma kasantuwar rashin tuntuɓar su jagora tsawon lokaci ya sa muka dakatar da dukkan wani activity ɗin ita dandalin har sai mun samu damar ganawa da su malam.
Domin su irshadantar da mu abubuwan da ya kamace mu a wannan lokacin da kuma ita wannan tafiya a yanzu. Muna ƙara ikirarin gazawarmu kuma muna neman alfarmar su jagora. Sannan a ƙarshe muna neman alfarmar jagora na samun ƙarin irshadi akan ayyukan matasa. Allah ya kasance tare da mu, ya tabbatar da mu a ƙarƙashin shi jagora. Allah kuma ya gajiyartar da magautanku na fili da na ɓoye, aljanunsu da mutanensu. Alfarmar sahibul asr wa zaman. Sallallahu alaihi wa sallam.
To mun gode ƙwarai. Ka tunatar da ni waɗansu janibobi kamar na su wasanni haka misali. Da yake wasannin motsa jiki shi ma suna cikin abin da akan zan ce akan nishaɗantar da yara, a sa kuma a energy ɗinsu da yana nan dai. Don shi ma yana cikin abin da zai ɗan sa mutum ya raha kuma a lokaci guda ya ɗan wani aiki. Ko da yake sunan shi wasa ne, amma ka ga yana da nasa amfani tunda ana yi a wani wuri. Saboda haka ya kamata ya zama ainihin shi ma ainihin an ma mutane irshadi kan irin waɗannan abubuwa ɗin. Su in ya zo suna wasannin ne na a wajen ta hanyar dandalin matasa harka zai mai ɗaya ɗan bambanta da sauran wasanni. Saboda ko ba komai za a bi ƙa'idodi irin na addini a wasanni ɗin. Misali in akwai mata za a ce ai mace za ta yin wasa, amma kuma ba zai hana ta ta hijabi ba. Kaga irin za ka ga har suna ma gasan swimming pool, amma suna swimming sosai, amma kuma suna sa kaya tufa gaba ɗaya rufe jikinsu na laida wanda yake ai kuma mai kauri, wanda ba yana lafiya da jiki ba ne, sai ka kuma suna shiga tsere. Za a nuna cewa ai shi wannan ba lale ne shi idan ya zama na akwai wasan sai ya zama an saba ka'ida ba, ana iya bisa ka'ida. Yawa, da ire-iren waɗannan da duk daidai irin wanda za a yi, kamar na ce engaging ɗin energy ɗin matashi ya zama kowane lokaci yana engagement. Na yi maganar yan ƙwaya ne kawai, ban ce yan gayu, yan gayu daban ne ko?
Istilahi ne dai kawai.
Ok, ba a ce musu yan ƙwaya su yan ƙwaya. Sai a ce musu, ya ake ce musu yan gayu? Sai a ce musu gayu kawai. Sai na ga wani abu wai su wai ko gayun harka islamiyya ne da akwai abin har da ma gayu, wai ko gayun shi'a ne, gayun harka ko?
Gayun ma'aiki.
Wajen maulidi.
Ranar maulidi sukan bayyana. Ya kamata ba maulidi kawai ba, shi ma ana engaging ɗin zuwa. Shine wannan magargayi wannan Hajji Dauda Onyagucha ya ce wannan al'amari gashi har da ma 'yan iska. Ba 'yan iska ba, gayu ake ce musu. Wasu ainihin su mutanen wasu su ga kai musu 'yan iska ne, sai muka ci a ba 'yan iska ba ne. Gaskiyar magana condition ne, an tura su ne a cikin condition. Kuma ana iya fidda su, taimakon su ya kamata a yi. To insha Allah yanzu za mu tashi. Sallallahu ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد.